Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake kawo muku shirye-shirye ƙayatattu, sannan kuma mukan ɗauko wasu maudu'ai masu ma'ana wanda muke tattaunawa a cikin shirin namu na Barka da Safiya.
Yau take Litinin, barka da safiya.
Barka da safiya Hajiya Aisha.
An tashi lafiya?
Tashi lafiya, alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Sannan yau take Litinin.
Yau Litinin. Na'am.
Ka san tushen aiki.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Litinin rana ce wacce kowa ake so ya tashi da himma da zimma da kuzari sabida satuttukan da ke gaba.
Da kuzari. Haka yake. Mukan fara gaya ma masu kallo abubuwan da muke tafe da shi kafin mu shiga cikin shirin.
Gaskiya.
A yau take Litinin mukan fara buɗe shirin da Taɓa Ka Lashe a cikin shirin Cinnaka Baka San Na Gida Ba.
Taɓa Ka Lashe inda Umar Faruk ke gabatarwa tare da shahararrun 'yan jaridu suke tattaunawa akan abubuwan da ya shafi ƙasa baki ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku Taskar VOA.
Taskar VOA wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar dambe?
Dambe al'adu kenan wanda maza ke ba mu hammata iska, wanda muke kawo muku daga nan tashar Farin Wata Sha Kallo.
Sai kuma mu ƙarƙare da Duniyar Al'ajabi.
Duniyar Al'ajabi wanda Balkisu Labaran ke kawo mana abubuwan da suka shafi ban tausayi da al'ajabi baki ɗaya.
Duka duka kenan abubuwan da muke tafe da shi a yau take Litinin, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu, amma kafin nan bari zan ɗan yi tsokaci kaɗan kafin mu shiga cikin shirin. Ga 'yan mata masu shaye-shaye, ku ɗauki ƙwaya kuna sha ko kuma ku ɗauki taba kuna zuƙa, kuna ganin wayewa ne, kuna sa matsatstsun kaya kuna fita, sai ku ce wannan shi ne wayewa na yanzu. In ku 'ya'yanku kuka haifa kuna so ku ba su tarbiyya suka yi wannan salon, ya za ki ji a ranki?
Gaskiya wannan tsokaci naki mai matuƙar muhimmanci ne. Kamar an ce ita uwa da ya kamata ita ce tushen tarbiyya, sannan kuma ita ce ba a samu da tarbiyya ba.
Sai kuma ga shi ita take ɓatawa.
Duk da duk irin lalacewar mutum, Aisha, ba zai taɓa so ya ce nashi ma ya lalace ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk mata da yake gani suna ire-iren wannan, ki ga mace ta kunna sigari tana sha ko kuma ta yi shiga na banza. Yanzu da za a ce ‘yarta ta kai wannan munzalin, ba za ta so a ce ‘yarta ta yi hakan ba.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga ya kamata kamar yadda kika faɗi mata su kiyaye.
Ƙwarai da gaske. A yanzu kamar yau take Litinin, ya kamata mu ɗan yi tsokaci akan abubuwa da suke fita ko kuma suke yawo a yanar gizo-gizo ta inda ka san Murja ana ta magana an kama ta an kulle ta. An kulle ta a gidan yari inda aka ɗauke ta Hisba dai da ake tunanin kamar sun yi sanyi, wato sun tashi ba sanyi suka yi ba, har yanzu suna ci gaba da ayyukansu.
Na'am.
Wanda rashin tarbiyya da maganganun batsa da wasu abubuwa da ake yin a social media shi ta kai ga har aka kulle ta. To a batu da muke magana a nan a kullum, dama batu ne wanda muka ce Hisba kwanaki ta yi shiru tun lokacin da aka kira 'yan TikToker aka yi magana da su aka ba su kuɗin data wato 2,000 don su yi sana'a da sauransu.
Ta yi shiru, mutane suna ganin.
So a wannan bayani da sauransu da aka yi har yanzu ba su fasa ba, sai aka shigo ana ta abubuwa iri-iri, su ne zage-zage, su ne cin zarafi, su ne maganganun batsa wanda bai dace ba ana yi a yanar gizo-gizo.
Banza. Gaskiya.
To ga irin wa'innan abubuwan shi ne ta kai har da an kama ta, an kulle ta, an kai ta gidan gyaran hali kafin su shiga su ci gaba da shari'a a kai.
Shari'a.
To ya kamata duk wa'innan abubuwa a ce ana yin su tun da, kamar yanzu ba wai jihar Kano ba, in aka duba duk wasu jihohi, a bar ma maganar Hisba ko Musulunci ko wani abu. Kamata ya yi magana akan yanar gizo-gizo inda suke fita suke ɓatanci, suke zage-zage, suke wannan, in ana hukunta irin wa'innan mutanen abubuwa da yawa za ka ga sun ƙaru. Amma kuma sai ka ga cewa abubuwan da yake ƙara taɓarɓarewan nan a cikin yanar gizo-gizon ake yi, su ne za ka ji ana zage-zage, su ne za ka ji ana maganan batsa, su ne za ka ji ana wasu abubuwa wanda bai dace ba a ciki. Me ka gani a wannan yanayi?
Gaskiya wato Aisha, a wannan abu da ƙungiyar Hisba suka yi abu ne wanda kowane mahaluki Wanda ya san ciwon kansa yana jinjina musu a irin ƙoƙarin da suke. Ganin cewa kwanaki sun ɗan yi shiru, ana ganin kaman sun daina aiki ne, wanda kuma ashe suna nan suna bibiyan abubuwa, saboda su Hisba suna yin aiki ne bisa hujja. Ba sa zuwa kwatsam dan an ce kaza an ce kaza kawai su bi, sai sun barka sun ga tabbatar da cewa wannan abin da ake zargin ka da shi gaskiya ne. Kamar ita Murja, kusan ana tuhumanta da laifuffuka wajen guda bakwai. Kuma Aisha, idan mun duba gaskiya akwai ɓata tarbiyya, musamman in mun duba arewa, kuma Kano jiha ce wacce duk wani ɗan arewa yauwa yake kallonta akan kamar wani jiha wacce yake kamar cibiyar arewa.
Cibiyar musulunci.
To ya zamanto kuma ana samun ire-iren wa'annan abubuwan a cikin jihar Kano, kuma wannan yarinya an santa, ba wai ba a santa ba. Idan kin duba a ƙasashen da suka ci gaba Aisha, kamar Saudiya, ke da kika je kwanaki ma mun yi magana ire-iren wannan abin tare da ke, cewa ba komai ba ne zaka dan kana da waya ko kuma dan kana cikin ɗakin ka zaka samu damar ka yi ko kuma ka shiga, sabida akwai dokoki, sannan akwai abin da za a iya baka dama ka shiga, akwai abin da ko ka yi niyya ma ba za ka samu damar da za ka shiga ba.
Ko kuma ka ma shiga.
To ya kamata ƙasa irin Najeriya, ba ma arewacin ƙasa ba, wanda mun san an san mu da al'adu, al'adunmu an san masu kyau ne, ɗabi'unmu masu kyau ne, addinanmu ma duk suna koyar da ɗabi'un ƙwarai. To babu inda ya kamata a ce an bar kowa ya ta yin abubuwan da yake so dan ka sayi waya ya zamanto komai kana iya yin sa. Za ki ga mafi yawancin 'ya'yan Hausawa Aisha, in kin duba social media nan, yanar gizo-gizon nan, za ki ga in an ce miki wannan 'yar Bahaushiya ce ba za ki yadda ba. Kalamai na batsa za ki ga suna fidda shi ba tare da jin wani abu ba, ba tare da ganin cewa a'a wannan abun in sun yi fa duniya ko kuma arewacin ƙasa gaba ɗaya tana gani ko kuma Najeriya gaba ɗaya na gani. To amma Aisha, ire-iren wa'annan hukuncin idan an ci gaba da ɗauka, ina tabbatar miki wata rana za ki waye gari a nemi ire-iren wa'annan masu ɓata tarbiyya a yanar sada zumunta a rasa su. Amma idan aka zamanto ba ire-iren wa'annan hukuncin, mutum ya zo ya ci karensa ba babbaka, Aisha, ina tabbatar miki gaba ma sai kin ga ana abubuwan da suka fi wannan.
Haka yake, kamata yayi yadda aka fara ɗaukan doka ko kuma aka ci gaba da ɗaukan doka, kar ya zamto a jiha ɗaya ne ake ɗauka, duk jihohi a saka musu dokoki ta irin zuwa da ake ɓatanci ake yi ma mutane ko kuma zage-zage ko kuma cin zarafi da ake yi a cikin yanar gizo-gizo. Duk da mun samu an fara ɗaukan mummunan mataki wanda ita Murja an ce mata ko an yi yanke mata hukunci sai an bi wannan hukuncin, kuma sai an yi shi ba irin wancan hukuncin da aka yi na baya ba. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, kuma ina ganin ya zama izina ga mutane na baya da kuma mutane da suka saba irin waɗannan abubuwan a cikin shi social media, ya zama izina gare ku.
Mafi yawanci suna ganin kaman ba komai ba ne, ina da dama, babu wani wanda ya isa in na yi kaza ya ce zai hana ni. To a dokar ƙasa duk abin da kake in har ba ya zamanto wani zai iya gani, to hukunci na iya hawa kanka. Amma in za ka shiga cikin ɗaki ka kulle kanka, babu wanda ya san abin da kake, babu wani doka da ta hau kanka. Amma duk abin da ya zamanto za ka iya yi wani ya gani ko kuma ka sa wani ya san me kake yi, to doka na iya hawan kanka. Sai dai mu ce Allah ya kyauta mana.
Haka yake. Amin. To masu kallon mu, ina fata kun nishaɗantu kuma kun faɗaku kuma kun ilimantu a cikin shirye-shiryen da muka kawo muku da tattaunawa da muka yi kuma da waƙoƙi da muka sa muku don nishaɗi. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayar salulan ku inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng ku kalle mu shi ma kai tsaye, ko kuma ku zo Canal Plus, wato tashar nan da kyauta, ko ku je StarTimes Channel 178/470. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Muhammad Hassan da ya ɗauki wannan hotuna, ni Aisha Salisu Muhammad da na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.
Farin wata sha kallo.